Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu abota sauraron mu a kafar ilimin noma da kiwo. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin gidan ilimin noma da kiwo TV. Kafa da take kawo bayanai akan al'amuran da suka shafi harkokin noma da kiwo cikin yaren Hausa. A yau za mu ɗora akan bayananmu da muke akan yadda ake kiwon kajin gida a zamanance, wanda mun yi bayani ɗaya-ɗaya har guda 15, wanda wannan kashi shine kashi na ƙarshe a cikin bayani wadda muke kira yadda ake kiwon kajin gida a zamanance. Insha Allahu a yau zan karkare wannan bayanin. Amma kafin nan ina so in dan gabatar da ɗan tambihi na baya-baya akan abubuwan da muka yi a baya. Kamar yadda idan dai mutum yana bibiyar mu 100% a wannan kafa kan wannan bayani na ilimin noma da kiwo da muke bayarwa akan kiwon kajin gida, na san ya tsinci bayanai kala-kala wanda akalla ya sami ilimummuka akan kowane jinsin kaji wanda za su kai 50 zuwa 90 ma, wanda mun gabatar da su a ciki ɗaya bayan ɗaya. Matuƙar mutum da yana bibiyar mu ya sami ilimi mai yawan gaske daban-daban waɗanda ko da ba kiwon kajin gida zai ba, zai iya kiwon kaji da su insha Allahu. Sannan a wannan kashi na kiwon kajin gida a zamanance, kashi na ƙarshe, shine kashi na ƙarshe a littafinmu na ɗaya. Wato ma'ana littafinmu na ɗaya wannan shine wanda yake bayani akan kiwon kajin gida a zamanance kashi na ɗaya, wato manyan kaji. Ba mu yi magana akan yadda ake renon su ba, 'ya'yan kajin da sauransu a cikin. Mun dai bayani kan yadda tun daga farko mutum zai zaɓi gidan da zai gina, yanayin ɗakin su, mun faɗi yadda jinsin su, yadda zai haɗa auren jinsin su, yadda zai ware kajin nama, zai ware kajin ƙwai na Hausa, yadda zai saka su ƙyanƙyasa a rana guda, yadda zai saka su su riƙa yi masa ƙwai a jere, da dai duk abubuwa da dabaru kala-kala wanda mun bayyana su a ciki, da yanayin yadda ma idan kaza ta ɗau ƙwai ga yadda za a gane ƙwan da zakara ta yi da sauransu. Duka mun gabatar da waɗannan bayanai a cikin wannan kashi na littafi na ɗaya. A littafi na biyu kuma da zai zo nan gaba, zan yi muku ɗan tambishi a kansa daga ƙarshen bayanin da za mu yi a wannan, wanda za ku sha mamakin abin da zai faru, domin sai kun tabbatar da cewa kiwon kajin gida su ne abubuwan da ya kamata mu mai da hankali a kai sama da mu tsaya muna ɓata lokacin mu akan kajin Turawa, domin a nan ne ɓangare mafi ba da sha'awa na harkar kiwon, mafi ingantuwa, mafi tasiri a cikin abubuwan da za mu yi bayani a nan gaba. Amma kafin mu je mu bari mu ɗan gabatar da bayanin mu akan kiwon kajin gida kamar yadda muka yi alƙawari. Da farko dai wannan kashi zai magana ne akan yanayin da ake samarwa domin tabbatar da kyakkyawar ƙyanƙyasa a kajin gida. Da farko a ɗakin ƙyanƙyasa ana buƙatar iska mai kyau, ma'ana iska irin wadda ta samu daga waje mai ɗauke da yanayi marar cutarwa, kamar dai irin iska wanda ake samu daga kaɗawar bishiyoyi. Shi yasa aka shawarci yawanci wuraren da za a yi ƙyanƙyasa ya kasance wuri ne wanda yake da ventilation, wato iska tana shiga tana fita ta ko'ina. Ɗakin ƙyanƙyasa kuma ana buƙatar ya kasance babu ƙwari, misali kamar su ƙwarƙwata, sauro, ƙurdumus, kaska da dai sauran makamantansu waɗanda za su iya cutar da kaji iyaye yayin da suke kwanci. Waɗannan ƙwari za su iya sanya kaza barin wajen kwanci a lokacin da take tsaka da ɗumama ƙwai, ko kuma su sa kaza ta kamu da rashin lafiya. Abu na gaba, dole ne ɗakin ƙyanƙyasar ya zama ba waje ne da ake samun surutai da hayaniya ba, kamar ƙaran inji da motoci, domin ƙaran inji da motoci yawanci ba a yarda ma gidajen gona a yi su kusa da wuraren da ake samun ƙararrakin inji da motoci ba, balantana kuma wurin da ake kaza take yin ƙyanƙyasa. Wannan shi ma ƙalubale ne a wajen kajin da suke kwanci. Sannan ana son a tabbatar a cikin wajen da kaji ke kwanci babu mai rashin lafiya, wato ana son su kasance suna iya cin abinci sosai, haka kuma ba su da wata matsala kamar ta kashi mai cuta. Daɗi da ƙari, a ɗakin ƙyanƙyasa ana son mutum ya riƙa ajiyewa ruwa isasshe mai kyau kuma mai ɗauke da multivitamins ko kuma glucose, waɗanda za su saka kaji kuzari da abinci, ta yadda kaza za ta iya riskar abincin da ta buƙata ba tare da ta fita wani wuri tana yawo ba domin neman abinci. Hakan yake ƙara musu yawan kwanaki a yayin kwanci. Sannan kajin da ke da munanan ɗabi'o'i a wajen ƙyanƙyasa kamar Irin kaza mai zuwa ta caki wata 'yar uwarta ko ta kore ta akan ƙwanta, to kada a ƙara bari, ko kuma da take shan ƙwai ma dai, to kada a ƙara bari su yi ƙyanƙyasa. Sannan ana son a riƙa shiga wajen kwancin kaji ana duba kaji, ana tabbatar da kowace kaza tana rufe ƙwanta yadda ya kamata kuma cikin ƙoshin lafiya. Sannan duk abincin da mutum zai bai kajinsa a yayin da suke kwanci ya kasance na ƙara ƙarfin jiki ne da kuzari, yadda suna fitowa daga kwanci a 'yan kwanaki kaɗan za su sake komawa ƙwai ba tare da sun tsaya suna sake ƙoƙarin mai da jikinsu ba. Wannan zan faɗi amfaninsa idan mun shiga littafi na biyu, domin haka yana da alaƙa da wancan littafin. Bayan kaji sun yi ƙyanƙyasa ko kuma inji ya ƙyanƙyashe, sai batu akan yadda za a yi renon 'ya'yan har su kai labari cikin ƙoshin lafiya. Wannan wanda shine ne alƙawari cewa za mu yi bayani akan yadda mutum zai rena 'ya'yan kajin gida a zamanance bayan kajin sun fito daga kwanci. Sannan a ƙarƙashin wannan ne za mu yi bayani yadda za a rage lokacin da suke ɗauka wajen reno tare da ƙara musu yawan ƙwai a shekara. Sannan zan yi littafi insha Allah shi ma na gaba, wanda shi kuma zan yi bayani ne yadda za a yi gidan gonar su kajin da dabarun yin kasuwancin su. Wannan shi ma zai shafi dukkanin kusan kaji. Insha Allah za ku sha mamaki kuma za ku ji daɗin wannan bayanin. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu a kafar ilimin noma da kiwo ta shafukanmu na sada zumunta, Ilimin Noma da Kiwo Facebook, ko kuma Ilimin Noma da Kiwo Twitter, ko kuma Ilimin Noma da Kiwo TV ta YouTube, ko kuma Ilimin Noma da Kiwo a WhatsApp group. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayoyinmu waɗanda muka rubuta, wanda za ku gansu kamar haka. Ko kuma ku ziyarci shafinmu na website mai suna iliminnomadakiwo.com domin samun ƙarin bayanai ko kuma tattauna da mu akan matsalolin da suka shige muku gaba. Bisalam.
Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.